بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda yau ina jin 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya daidai da 7 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Saboda ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na biyu na Ahlus Sunna da ke garin Illela a wannan unguwa ta bakin kasuwa, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 232, ina ganin muka tsaya karatun mu jiya. Akan wannan aya za mu tashi. Fa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن.
Na'am.
أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Na'am.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa,
Ci gaba.
Wa idza tallaqtumun nisaa. A karatunmu na jiya, inda ayat da muka karanta a baya, Allah yana ba mu labari cewa idan aka saki mata sannan suka kusanci karewar ajalin iddarsu, to babu laifi gare ku ku dawo da su bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsanin.
Mu tai da shi.
Ku sake dawo da su da alkhairi ko kuma ku rabu da su bisa ga kyautatawa. A nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin iyaye, iyayen masu aure, ma'ana iya waliyan masu ainihin mata ke. Allah ya ce, wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna, sai kuma ajalin ƙara idda su yayyo kusa, ko kuma ma ka ce sai ya ƙare, to fala ta'dhuluhunna, Allah ce kada ku hana mazajensu an yankihna azwajahunna, kada ku hana ainihin watan su wa'annan mata an yankihna azwajahunna, su aurin mazansu wa'anda suka sako su. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan har suka yi yardadde ne a tsakaninsu bil ma'ruf, da abin da yake sananne ne a shari'a ta musulunci. Ma'ana a nan Allah ta'ala yana jan hankalin iyayen mata cewa idan masu aure suka rabu, sannan suka yi kusa cika idda, suka nemi su dawo da su, su sake ainihin zaman da su zaman aure, to Allah ya ce ku iyaye kada ku hana su su ainihin aure mazajensu, matuƙar dai sun yarjejeniya bisa ga za su zauna su yi zamantakewa mai kyau, to Allah ya ce kada a hana su. Wannan aya malamai suka ce ta sauka dalilin wani bawan Allah mai suna Ma'qil bin Yasar, wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da wata ƴar uwa da yake jagorantar aurenta. Ya aurar da ita ga wani bawan Allah, sai Allah ya kawo rabuwa tsakaninsu. Bayan sun rabu, ta shiga cikin idda, tana dab da ƙara idda, sai wancan mijin da ya sake ta ya sake dawowa. Sai ce to lalle farko ya mai karimci, ya girmama shi, ya kimanta shi, ya ba shi auren wannan yariyar. Daga baya kuma ya rashin kunya ya sake ta, yanzu kan ba zai sake yadda ya sake aurenta ba, sai ya hana ya aure ta. Da wannan dalili kuma ita wannan matar tana son ta koma mijinta, kuma shi ma wannan mijin na son ya koma matarsa, kuma sun yarda da tsakaninsu. Amma sai ga shi Ma'qil bin Yasar, wanda yake shine jagora, shine waliyin wannan matar, sai ya hana aurensu da wannan matar. Wannan dalili Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji buƙatar su da damuwarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya ya ja hankalin iyaye kada su hana irin wannan auren. Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, ajalin karewar idda su ya zo, to fala ta'dhuluhunna, ku iyaye kada ku hana ɗiya mata su auri, an yankihna, su auri azwajahunna, mazajen su na farko da suka aure su, wanda suka sako su. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, muddin sun yarjejeniya tsakanin su bil ma'ruf, da abin da shari'a ta sani na alkhairi. Kenan in an dawo an gyara, to wane ka san abin da ake mu tsakanin da kai tun lokacin da muka rabu, ga matsalar ka, ga matsalar ta, mu haɗu za mu gyara wannan matsalar, muka amince ma juna da wannan, to Allah ya ce babu laifi a sake dawowa a cigaba da yin aure. Kai kuma mahaifi, Allah ya ce kada ka hana a sake dawowa a ƙwallo wannan auren, don Allah shi ya san abin da ɓoye kai baka sani ba. Allah shi ya san abin da yake alkhairi ne kai baka sani ba. Ba yiwa ba ma kila ka hana ya zama alkhairi ne. Sai Allah ya ce zalika yu'adhu bihi, wannan ana muku wa'azi ne da shi ya ku bayan Allah. Zalikum yu'adhu bihi, wannan bayani da Allah yake muku, Allah yana muku wa'azi ne da shi. Man kana yu'minu billahi minkum, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana wa'azi ga wanda ya kasance yayi imani daga cikin ku da Allah da ranar tashar kiyama. Shi ake wa wa'azi akan wannan, shi ake kira akan wannan. Zalikum azka lakum, Allah ya ce wannan shi yafi dacewa, shi yafi tsarki gare ku. Ma'ana ku ba su dama su koma su ci gaba da yin aure, muddin dai sun yarjejeniya ta alkhairi tsakaninsu. To.
To ku ba su dama su koma su ci gaba da yin aure. Allah ya ce azka lakum, shi yafi tsalki gare ku, wa athhar, kuma shi yafi dacewa. Ma'ana yin ba su dama ku amince da su koma su yi aure a tsakaninsu, in dai sun yarjejeniya ta alkhairi tsakaninsu, to Allah ya ce wannan shi yafi dacewa kuma shi yafi tsarki. Wallahu ya'lam, Allah shine adda ilimi, shi ya san abin da aka koye, wa antum la ta'lamun, alhali ku ba ku san abin da aka koye ba. In kun hana a bisa ga wata manufa wadda aka gare ku ta gahili, to shi Allah ya san abin da an bayyane kuma ya san abin da aka koye. Saboda haka Allah ya hana ku hana wannan auren, muddin dai suka haɗu suka yi yarjejeniya ta alkhairi tsakanin mai aure da wadda ake aure, to wannan babu laifi a ba su dama su yi aure. Hanawar kuma laifi ne. Kaga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana zargin shi Ma'aqal bin Yasar cewa bai kamata ya hana wannan auren ba, duk da yayi karimci, ya girmama wancan bawan Allah, ya ba shi auren wannan matar daga farko, kuma kaddarori sun faru ya sake ta, to ba zai zama dalili ba akan cewa ya sake dawowa da matarsa kuma a ce ba zai sake kuma da ita ba. Muddin bata ƙara idda ba, shi wannan ma bai ko buƙatar shawara. Idan ka saki mata saki ɗaya ko saki biyu, tana dab da ƙara idda bata ƙare ba, ka mai da auren ka, shi wannan labari kawai zaka ba su, babu wanda adda hurumi akan ta kamar ka. Amma in an ƙara idda, to kuma wannan kana da dama ka dawo ka nemi izini daga uwayenta. To a wannan lokaci ne Allah yake cewa kada su hana a yi wannan auren muddin dai an yarjejeniya tsakanin mai aure da wadda ake aure. Allah ta'ala ya gafarta mana. Da sai Allah ya ce:
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين.
Na'am.
لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Na'am.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها.
Na'am.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wal walidatu, mata masu shayarwa, yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, za su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Iyaye da suke shayarwa, Allah ya ce za su shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2 cikakku. Wannan ba dole ne ba, amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake nufin ya cika adadi na ainihin shayarwa. Idan masu shayarwa suka shayar da 'ya'yansu, to shekara 2 shine gaya, shine ƙarshen adadin abin da ake so yaro ya kina shan nono. Amma kuma babu laifi a yaye shi ko da bai kai waɗannan shekaru ba. Babu laifi a yaye shi shekara 1 da rabi, babu laifi a yaye shi shekara 1 da wasu 'yan watanni, bisa ga buƙatar ko kuma daidai irin yadda buƙatar mai shayarwa take. Amma dai abin da ake nufi, ba a wuce shekara 2 ana shayar da yaro nono, shine gaya. Amma ana shayar da yaro ƙasa ga waɗannan shekaru. Allah yake cewa wal walidatu, mata masu shayarwa, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu, haulaini kamilaini, shekaru guda 2 cikakku, shine adadin shekaru ko watanni da ake shayar da yaro nono. Ba a san a wuce wannan, amma ƙasa ga wannan kuma babu laifi. Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika adadin kwanaki na shayarwa.
Shine ya shekara 2. Wanda kuma bai so hakan ba, to wannan babu laifi. Wa alal mauludi, a lokacin da ake shayar da wannan yaron ko ake shayar da 'ya'yanku, ya ku bayan Allah, sai Allah ya kafa ka'ida, ya ce wa alal mauludi, ya zama wajibi ga wanda an ka haihuwa ma ɗa, mahaifi kenan, rizquhunna wa kiswatuhunna, ciyar da iyayen nan da suke shayar da yaron sa nono, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su. Wajibi ne ga duk wanda Allah ya ba ɗa, kuma aka kai lokacin da za a ainihin shayar da wannan yaron ɗa, a shayar da shi nono, sawa'un kuna tare ko ba ku tare, an rabu ne ko kuma ana aure, to Allah ya ce wajibi ne kiswatuhunna, a tufatar da su, wajibi ne a ciyar da su abinci, ba za a barta da yunwa ba, haƙƙi ne na wajibi. Allah ya ce bil ma'ruf, kuma za a yi wannan gwargwadon irin yadda shari'a ta sani. Za ka ciyar da ita ne gwargwadon abin da Allah ya hore maka, kuma za ka ciyar da ita ne gwargwadon ƙarfinka. Za a yi abin level by level, ma'ana mataki akan mataki. Mai kuɗi ya ci da wannan boyar Allah da gwargwadon irin arzikin da Allah ya bashi, wanda ada talauci kuma ya ciyar da ita gwargwadon irin matakin da Allah ya kai shi. Allah yake cewa la tukallafu nafsun, ba a kallafa ma rayuwa komai, illa wus'aha, sai gwargwadon abin da take iya ɗauka. Ma'ana, kada a ce tun da dai an ji zahin ya sake ta, bari a ɗora mai takalihu masu yawa saboda ya sake ta sun rabu, amma kuma ga ita ce za ta shayar da ainihin ɗan nono. Da haka ku aika mai sai ya kawo kaza, sai ya kawo kiret ɗin lemu, sai ya kawo kiret ɗin madara, sai ya kawo kwai, sai ya kawo mi, a cilasta mai. Don me? Saboda a kai shi ga bango. Allah ce kada a yi wannan. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a kallafa ma rayuwa sai abin da take iya ɗauka. Shi Allah da ya halicce mu ya aje kowa akan matsayinsa, kuma duk abin da za a yi, Allah yakan aje mutum akan matsayinsa, kuma akan wannan matsayin ake son yi abin da yake iyawa. Sai Allah ya ce la tudaru walidatan bi waladiha, la tudaru walidatun bi waladiha, kada a cutar da ita mahaihiya bi waladiha saboda ɗanta, a ce bari an zarke shi, a amshe shi, za a kuntata mata. Saboda me? Saboda an rabu ba raba ta mutunci ba, an rabu raba wadda ba daɗi, sai a ce to bari tunda ana so a kuntata ma uwar, bari a zare yaron a sauke shi ko da yana cikin shan nono. Don me? Saboda a kuntata mata. Allah ya ce kada a yi wannan. Wala mauludun lahu bi waladihi, shi ma mahaifin kada a kuntata mai, a cutar da shi, bi waladihi, saboda ɗansa, a ce shi ma bari a zarike shi a kai mai abi ne. Don me? Saboda za a matsar da shi wajen tarbiyyantar da shi da kuma kula da shi. Allah ce kada a cutar da ita mahaifiyar saboda ɗanta, haka nan ma kada a cutar da mahaifi saboda ɗansa. A tsaya a daidaita, a yi abin da ya dace wajen ciyarwa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa alal warithi mithlu zalika, kuma haka nan ma ya tabbatar magadin wannan yaron, da shi mahaifi ne zai mutu, to akwai wanda zai gadon wannan yaron in shi ya rasu, kamar ƙanansa, kamar magajinsa, kamar ƙanan mahaifinsa, kamar wahayin mahaifinsa, kaga shi ne zai zama matsayin magadin wannan yaron. To shi wannan in babu mahaifin, to wannan takalifin ya tabbatar masa. Shi Allah ya ɗora ma kiswa a rizquhunna wa kiswatuhunna, a ciyar da su a kuma tuwatar da su in ba mahaifinsa. To wanda ke gadon yaron in yaron ya mutu, to su Allah ya ɗora ma ɗaukar wannan takalifu. Yanzu wane ya rasu ko kuma ya haihu da wanci ɗa, kuma ga lokacin shayarwa ya yi, Allah mai cikawa, kuma ga Allah ya ce a ciyar da wannan bai Allah, a shayar da ita, a yi mata sutura, a bata muhalli, amma kuma babu wanda zai ɗaukar takali wannan don bawa mahaifinsa. Sai an ga ce wanda ke gadon ɗan, da ɗan zai mutu, ai akwai wansa ko akwai ƙanansa, akwai wan mahaifinsa, akwai ƙanan mahaifinsa, su suke ɗaukar takalifin wannan. To wani ɗaya daga cikinsu shi tsaye akan wannan haƙƙi, shine zai ɗaukar nauyin ciyar da wannan uwar ta wannan yaron. Don me? Saboda sai uwar ta ci ne yaron zai yi ci abin da zai sha a gabanta. Asali ɗan ne aka cilasta ma ka ba abinci, to tun da shi ko ɗan ba zai ci abinci ba sai mahaifiyar ta ci, ta yake ne ita ce uwar za a ciyar da ita, a sai mata ainihin tuwayen za ta goya shi da wannan za ta sami shi, ta yi mu'amala da shi. Duka wannan haƙƙi ne na wajibi Allah ya ɗora ma wanda zai zamo magadin shi wannan yaron idan har ba wa mahaifin yaron.
Allah ya ce wa alal warith mithlu zalika. Sai Allah ya ce fa in arada fisalan, idan tsakanin uba da ɗiya, uba da ainihin uwa sun yi niyyar fisalan, za su yaye wannan yaron daga shan nono, ya kai shekarun da ya kamata a cire shi. An taradin ko? An taradin minhuma ko? A bisa ga yarjejeniya tsakaninsu. Lokaci ya zo sai ka ce to gaskiya ya kamata mu yaye wannan yaron. Ita ma ta ce to gaskiya ya kamata ni ma ina son mu yi magana akan yaye wannan yaron. Kun ga ana buƙatar yarjejeniya ko? Ba haka ne kawai in lokaci ya na yaye shi ba kawai za a zo a ce kai bakan ɗana a zalika da baka ka. A'a, an taradin minhuma Allah ya ce sai an samu yarjejeniya tsakaninka da kai da uwa ce.
Wata shawara.
Wata shawarin kuma ku yi shawara, ku tattauna, ko da ku ba tare, za a yarjejeniya, za a tattauna, za a yi shawara cewa ya kamata mu yaye yaron nan, ya kai wata 1, ya kai shekara 1 da wata 7, ko ya kai shekara 1 da wata 8, ko ya kai shekara 2, lokaci ya kamata mu zauna don mu tattauna muga cewa ya kamata a yaye shi. Sannan kuma aka zo da shawara, to in za mu yaye ya za mu yi? Akwai kula da magunguna da za a saye don kare yaron daga abubuwa matsaloli na da ke biyowa bayan yaye. A tattauna, to za a yi kaza, za a yi kaza, lokaci kaza za mu yi kaza. To Allah ya ce in kun yi wannan fala junaha alaikum, Allah ya ce babu laifi gare su. Wa in aradtum, idan ku iyayen ma'aurata kun yi nufin an tastarba'u auladakum, cewa idan ku iyayen kun yi nufin ku bayar da ɗiyanku shayarsuwa a wani wuri. Nan ga sai Allah ce in kun yi niyyar ku bayar da ‘'ya'yanku shayarsuwa a wani wuri, ko sai Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra.
Fasaturdi'u
Na Allah ce in kun yi niyya ku da kawai kun ga ce a'a za ku kai ku shayar da ‘'ya'yanku ga wasu mutane. To me ke sa ai wannan? Sai malama suka ce abin da ke sawar a kai ɗa a wani wuri a sha da shi nono shine ta'asartu, in abin ya wuyata, husuma ta yawa, an samu matsaloli, ta ce ba ta yi, kai kuma ka ce sai an yi, ta ce ba ta yi, to wannan shi ke sawar a ɗauki yaro a kai shi wani a shayar da shi. Nan sai Allah ya ce to idan kun yi nufin ku kai ‘'ya'yanku wani wuri a shayar da ku, to shikenan Allah bai hana ku ba. Fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, idan kun ba su abin da kuka yi niyyar ku ba su bil ma'ruf na alkhairi. Ma'ana idan kun yi niyyar ku kai ƴaƴan ku wurin shayarwa, kuka ɗauki wani abu kuka bayar suwa, to babu laifi cikin abin da kuka ba suwa. Amma mu sani dalili shi ke sawar a kai ɗa wani wuri a shayar da shi. Ina dalilin? A dalilin Allah ba mu labari a wancan ayat ya ce in ta'asartu, idan abin ya wuyata, an samu matsaloli, an samu husuma tsakanin uwa da uba, ita uwar ta ce ba ta yi, to sai Allah ce fasa turdu'u lahu ukhra, sai a shayar da shi ga wata uwa ta daban. To a wannan lokacin ne za a kai shi a zo a yi jinga da wata nan ta shayar da shi. Amma idan babu wannan matsala, to haƙƙin mahaifi ne ya ɗauki nauyin uwa ta shayar da ɗansa ainihin, ta shayar da ɗansa nono, ta bashi duk abin da ya kamata a bashi, shi kuma ya bata kulawa ta musamman. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce to in kai wannan babu laifi, wattaqullaha, ku yi tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah ma ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Anan Allah tabaraka ta'ala yana ba mu labari dangane da hukuncin shayarwa. Ita wannan aya take bayani hukuncin shayarwa, kuma shayarwan nan Allah yana ba mu labari, shin kuna haɗe da kai da matar ko kuma kun rabu? Idan kuna haɗe to wannan babu mushkila ma, ka riga ka san haƙƙi ne na wajibi ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka ba ta abinci, ka ba ta kulawa. To in ko ba ku tare, to kuma wannan shi ya zama min ba da aula ma ka ɗauki nauyin tufatar da ita da ba ta abinci da kulawa da ita domin ta sha maka ainihin ɗanka ya ainihin nono. Wannan shine haƙƙi na Allah tabaraka wa ta'ala. To amma kuma a cikin shayarwar nan Allah ya ba mu labari kowa zai yi gwargwadon abin da yake iyawa ne, ba za a kallafa mu rayuwa abin da ba ta iya ɗauka ba. Talaka zai yi gwargwadon irin yadda yake da talaucinsa, in mai arziki ne kuma zai yi gwargwadon yadda da arzikinsa. Ba a cewa a'a wai wani lokacin da ya saki matarsa za a sha mayar ɗansa ai dubu kaza ya basuwa.
Wannan nan kuma ya ka dibe shi mai ƙarfi ne, ya yi ƙarfi. Ko a ce a'a, wani ai lokacin da ya kawo na shayar suwa, a dibi talaucin sa, a ce to shi ko ai abin da ya ba suwa ɗan kaɗan ne ya ba suwa kaza ne. A shi wancan a bar shi da matsayinsa, in mai arziki ne ya ba da abu mai kima, shi ko wannan da ana talauci ya ba da abin da yake gwargwadon halinsa ne, abin da yake iyawa. Allah baya kallafa ma rayuwa sai abin da ke iyawa. A wajen shayarwar nan kuma Allah ya ja kunnen mu cewa kada a cutar da mahaifiya a bisa ga ɗanta, a laɓe ga ainihin ita wannan mahaifiyar ko a laɓe ga wannan yaron a cutar da mahaifiyarta, mahaifiyar wannan yaron. So da yawa namiji idan yana son ya gallaza matarsa yakan laɓe ga ainihin ɗansa, ya dinga zagi ne, yana zagin shi da sunan zaginta, yana cin mutuncin yaron da sunan cin mutuncinta. To Allah ce kada a yi wannan. Haka nan ma kada a cutar da shi mahaifi akan ɗansa, a laɓe da ɗansa a dinga aika shi ana cutar da shi, ana je ka amso kaza, je kai kaza, je kai kaza, don a kai ga bango a cutar da kai. Kai ma Allah bai da wannan ba. A kiyaye mutuncin kowa, kowa ya tsakani da Allah. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana dokokinsa ne da hanyoyinsa da ainihin dokokinsa don saboda in muka bi su za mu samu zaman lafiya. Za a samu zaman lafiya tsakanin maza da mata, a samu zaman lafiya tsakanin ma'aurata, babu cutarwa. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Na sai Allah ya ce:
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce: wallazina yatawaffawna minkum, wa'annan da ake karɓar rayuwarsu daga cikin ku, ma'ana wa'anda suka mutu, wa yadharuna azwajan, ya zamanto kuma sun bar matattaki. To su wa'annan matattakin Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su zauna watan zama na idda tsawon watanni 3 da kwana 10. Su ne adadin kwanakin da za su yi ba su yi aure ba.
Arba'ata.
Arba'ata ashhurin wa ashara, watanni 4 da kwana 10.
Na'am.
Su ne za su yi suna ainihin idda, su wa'inda mazan suka rasu. Fa idza balagna ajalahunna, Allah ce idan ajalin karewa idda su yazo, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, ku iyayensu, babu laifi gare ku, ku da za ku neme su aure, ma'ana waɗanda suka zo suna neman su aure, babu laifi gare ku, babu laifi gare su, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Idan waɗannan kwanakin sun riga sun wuce, babu laifi gare ku, ku iyayen waɗannan matan, fi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata, min anfusihim, na kawunan su, bil ma'rufi, da alkhairi. Ma'ana idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mutuwa tsakaninki da kina aure da ainihin miji, Allah ya kaddace mutu, to sai Allah ya ba mu labarin idda da zaki ainihin wata 4 da kwana 10, ita ce iddar wadda mijinta ya rasu. To anan sai malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarin iddar wadda mijinta ya rasu. To shi idan ta rasu tana da ciki fa? A farko Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarin iddar masu ciki, nan kuma Allah ba mu labarin iddar waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayukan mazansu. To in Allah ya karɓi rayukan mazansu kuma suna da ciki, to su kuma menene iddar su? To sai malamai suka ce iddar su iddar da Allah ya ambata can baya, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wato ainihin iddar ma'abuta cikuna shine lokacin da suka ainihin haihu cikunansu. Don haka ga idan miji ya rasu ya bar mata da ciki, to iddarta ba ainihin wata 3 ne ba da kwana 10, a iddarta kawai ta aje wannan ciki. An samu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata mata mijinta ya rasu, sai ta haihu bayan sati ɗaya. Mijinta na rasuwa sai ta haihu bayan sati ɗaya.
Sai manzo Allah ya ce je ki iddaki, wata iddaki ta ƙare, je ki ci ainihin watan abin nan naki, takaba ki ta ƙare, je ki ci ainihin iddaki ta tabi'i. Shikenan, babu idda akan ta. An gane ko? Haka nan ma malamai suka ce wadda mijinta ya rasu bayan ya aure ta kuma bai taka ta ba, amma kuma an ɗaura aure, an yi komai, amma Allah bai kaddace taka ta ba, to ita ma za ta idda ne kamar irin yadda in za su yadda aka ce eh. Wadda duk mijinta ya arme ta tun gabanin ta tare gidanta, Allah ya karɓi rayuwar mijinta, za ta yi idda kuma za ta ci gadonsa. An gane ko? Shi ma wannan ya tabbata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, za mu karanta shi, Allah ba mu lokaci. Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, wayannan da ake karɓar rayuwa daga cikin ku, suna mutuwa daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, sai zamanto sun bar matattaki, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Su wayannan matattakin za su zauna adadin watanni 3 da watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagana ajalahunna, Allah ce idan ajalin karewar idda su zo, to fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna. Allah ce babu laifi gare ku iyayensu abin da wa'annan mata suka aikata bil ma'ruf da alkhairi. Kenan idan idda ta kare, to kuma shikenan an ɗauke musu dukkanin abin da Allah ta'ala ɗora musu. To a wannan kenan ana so a gwada mana akwai abin da ake kira ihdadi, takaba kenan. Takaba kuma shari'a ce, kuma ba a takaba ga kowa sai ga wadda mijinta ya rasu. Watan shine a yayin da mijinta ya rasu, ta kame daga dukkanin ƙawa, ba ta sha kwalli, ba ta sha hoda, ba ta sha ainihin turare, ba ta kwalliya, ba ta kitso, ba ta sha ainihin abin nan, ba ta lalle, dukkanin wata ƙawa za ta kuranye mata, ma'ana za ta ƙaurace mun dukkanin ƙawa gaba ɗaya har sai adadin wa'annan kwanakin sun tabbata. Wannan shine takaba. Babu abin da kuma ke, babu abin da an ka halatta mata ta yi na ƙawa kowane iri, hatta da shahu kwalli ba halatta mata ba, sai in akwai lalura ta shahu kwalli, irin rashin lahiya ko abin da ya kama da shi. Wannan shine takaba. Kuma ba ta fita daga gidanta sai in akwai uzuri na wajibi na dole, kamar neman abinci, babu abincin, mijinta ya rasu, babu wanda ke bata, gaba da baya ba mai taimaka mata, to babu laifi idan akwai in za ta samu ta ɗauki zanen ta ainihin abin nan ta ji samu wannan abincin ta ci, shi kaɗai ne an kamata uzuri. Wannan shine takaba. Kuma wannan takabar babu wanda aka yi ma takaba a duniya ko mutu, babu wanda za ka ƙi yin kwalliya, ka ƙi yin ado, ka zana cikin damuwa da abin nan, illa kawai miji idan ya rasu akan matarsa. Amma duk wani mutum da zai rasu, to ba zai sa ka ɗauki wannan matakin ba kowane iri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wannan shine wallahu ya'lamu, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce mai ba da labari ne bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa, asirce ko bayyane, Allah zai baku labari wata wata rana. Allah yake cewa:
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
Na'am.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Na'am.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah ya tabbata a gare shi.
Yake cewa an rajulin, dangane da wani mutum, wancan hadisi muka taɓa karanta muku, wanda malamai suka ce idan mutum ya auri mace, Allah ya mai cikawa ba tare da ya taka ta ba, to tana da idda akan shi kuma za a bata gado. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wata rana wani bawan Allah ya auri wata mata, walam yadkhul biha, bai yi jima'i da ita ba, wa mata, sai Allah mai cikawa, walam yufrid laha, shi bai ma ba sadaki ba, illa kawai an haɗu an yi mata ainihin sadaki, an yi nikahu tafawid, waliyinta ya zo, waliyinsa ya zo, ko waliyinta ya zo, wakilinsa ya zo, an haɗu an yarjejeniya, ya sun ba da aure, amma ba tare da ya bar sadaki ba, sai Allah ya mai cikawa. Fataraddadu ilai, da suka dinga shakku akan al'amarinsa, ya za a yi, ga wani ya auri wance tun ba tare ba, amma kuma Allah mai cikawa, ya za mu yi? Faƙala, sai aka da inda Abdullahi dan Mas'ud aka tambaye shi, faƙala, sai ya ce: aqulu fi hadhi ra'ayi, ni kan zan faɗi abin da na fahimta, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Fa in yaku sawaban, idan abin da na faɗa ya yi daidai, fa min Allah, to wannan daga Allah ne. Wa in yaku khata'an, in ko ya kasance kuskure ne, fa minni wa min ash-shaytan, to daga gare ne da kuma shaytan. Kenan tun zai bada amsa ya ce to shi zai faɗi abin da aka fahimta sa. An yi mai tambaya cewa wane ya rasu bayan ya aurwanci, amma kuma bai taka ta ba, kuma bai ba sadaki ba, me za ka ce, tana da gado akan shi ko ba ta da gado? Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce to ni zan faɗi abin da na fahimta, idan na faɗi daidai wannan daga Allah ne, idan ko na faɗi kuskure wannan daga gare ne da kuma shaitan. Don haka ni ina ganin wato za a ba ta sadaki cikin abin da ya mallaka, an gane ko? Wala hal miras, kuma za a ba ta ainihin gado. Faqama Ma'qal ibn Yasar, lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan magana, sai wani sahabi mai suna Ma'qal ibn Yasar sai ya tashi. Faqala, sai ya ce: qada bihi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qada bihi, ya irin wannan hukunci, fi Baru'u binti Washiqin, a cikin wata mata da ake kira Buru'u binti Washiqin. Ta zo da irin wannan kes lokacin manzon Allah, kuma manzon Allah ya wannan hukunci cewa dukkanin mutumin da ya aure mata tun gabanin ya taka ta Allah ya fi rayuwarsa, to ita ma tana cikin wanda za ta ci gado kuma za a bata wannan sadaki. Allah ya gafarta mana. To sai Allah ya ce:
Wala junaha alaikum.
Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, a cikin abin da kuka yi na gugar zana, an mutu an bar mata tun ba su ƙara idda ba. Allah ya hana a nemi mata cikin idda ko? To sai Allah ya ce babu laifi gare ku, ku masu neman su. Kaga wadda mijinta ya rasu, kana son ka aure ta tun gabanin ta cika idda, amma kuma babu halin ka zo ka sallama mata, kai mata magana, ka gaya mata cewa kana son ta. To sai Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma arradtum bihi, cikin abin da za ku yi musu na gugar zana. An gane ko? Dan abin da za ku musu gugar zana na alamar shagube. Ibnu Kasir ya ce shine kamar ka ce kai, ina cikin kudurin aure, sai ka gani sai ka ce kai, wallahi ina so idan Allah ya bani iko nan da yan kwanaki in yi aure. Kana nufin dan ta ji wannan dumi. Wasu malamai suka ce ko kuma ka ce kai, ina dama mutum ya samu irin ki. Wasu suka ce ko kuma ka ce idan ke ƙara idda ki bani labari. Duk wannan shagube ne da musulunci ya yadda a yi musu, amma bai yadda a yi to ƙara ba a ce in ke ƙara idda zan aure ki. Wannan haramun ne. Kuma malamai na cewa in kayi wannan babu aure ma. An gane ko?
Na'am.
Shine Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma arradtum bihi, cikin abin da kuka yi gugar zana da shi, min khidbatin nisa'i, na neman matan da an ka mutu an ka bari gabanin su cika idda, aw akanantum fi anfusikum, ko kuma kun ka ɓoye wannan kudirin cikin zukatanku. In ka bayyana kai shagube, Allah ya ce babu laifi. In ma ka bari cikin rayuwarka, ka yi dako kana bincike, a bincika maka wancan in ta ƙara idda, babu laifi. Ka bar abin a cikin rayuwarka da ƙudurin in ta cika idda ka aika wanda za ka aika. In ko ka yi shaguben, ka nuna kai mabukaci ne, kana son ka yi aure, ko kuma in ke ƙare ki bani labari, Ko kuma ina da ma a ce mutum ya samu mace irin ki. Duk wannan kalmomi ne da baka hito ƙarara ba ka nuna cewa kana mita aure, amma kuma kana nuna alamar cewa kana mata gugar zana. Wannan Allah ya ce babu laifi ai wannan. Aw akanantum fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye wannan soyayya cikin zukatanku. Alimallahu, Allah ya sani, annakum satazkurunahunna, lalle za ku ainihin ambace su a cikin zukatanku saboda kuna son su. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai ba za ku yi musu alƙawari a sirce ba. Ku zo ku same su ku ce, to wance, ina son don Allah in ki ƙara idda zan zo in neme ki. Ka zo a sirce, ba a daga wannan ba. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, ba za ku musu alƙawari ba a sirce cewa ku yi musu alƙawarin ku aure su. In kun yi wannan, kun kita cikin dokar Allah. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana, magana wata take ma'rufa, sananna a babin shari'a. Malamai suka ce qawlan ma'rufa shine arraftun din can da Allah ya ce ku yi, wancan shagudan shine qawlan ma'rufa, shi kadai ne an kai da ku yi. Amma duk abin da ba wannan ba, ba a yadda kai ba in dai ana cikin idda. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku ainihin kudurta ko ku yi himma wajen kulla aure hatta yabluga alkitabu ajala, har sai watan ajali na wannan iddar ya kai. Suka ce hatta yabluga alkitab, har sai littafin Allah inda yayi bayanin adadin wa'annan kwanakin nasu, kamar yadda littafin Allah ya bayani, sai wannan adadin ya kai. Wani adadi? Shine wata 4 da kwana 5 ɗaya da kwana 10. Shine ma'ana hatta yabluga alkitaba a kitabu ajala, sai littafi ya kai ajalinsa. Ma'ana sai lokacin da Allah ya ambata na adadin kwanakinsu na idda ya kai, sannan ne za ku ainihin kulla aure a kansu. Wancan duk abin da za ku yi shagube ne, zuzazzana ne za ku yi dai, ba za ku bayyana ba a asirce cewa kuna niyyar aure, sannan kuma ba za ku himmantu ba akan kulla aure har sai wannan lokaci ya zo. Kun san akwai wanda shi zai himmantu ya aika inda iyaye, ya aika inda ƴan uwa, ya aika inda kanne cewa to ina ba ku labari in wata ƙara mina a nan wurin. Wani ma an ma zai fara shiri, ya sayo turame, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da ake yi zai ma bincike shi, wai in za a nemi wance ina na ake neman ta, sai ya bincike inda ake neman ta, ya zo can ya kai labari yana so kamin a ƙara idda. Kaga wannan duk azama ce ta mi ta ɗaura aure, kana son a yi sauri gina abin nan, to Allah ce kada a yi wannan, kai haƙuri, abin da duk Allah ya rubuta shi ke tabbata. Duk yanda kake zabare zabare sai ka aura, in Allah bai ƙarfi ka da ba ka albanta. Don haka kai ƙoƙari ka bi shari'a, ka bi hanyar ta dace, sai Allah ya tabbatar ma abin da Allah ya kaddarta ya tabbata. Kuma in ya tabbata sai ya zama alkhairi gare ka. A da amma idan ka kutsa cikin dokokin Allah, kai abin da ranka ke so, to ya yiwu kai arma, amma kuma zai zama alkhairi gare ka ba. Don me? Tun farko ka samu dokar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada mana wa'annan ainihin wato hukunce hukunce ne, yana nuna mana su ne don a cikin biyarsu ne za mu samu salama, mu samu zaman lafiya. Duk abin da ba wannan ba kuma, to lalle babu shakka sabanin zaman lafiya ne. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah ya san abin da ke cikin kawunanku, duk abin da ke cikin kawunanku Allah ya sani. Idan ma kun bayyana a lokacin neman, Allah ya sani. In kun ɓoye, Allah ya sani. In kun yi abin da Allah ya ce ku yi na gugar zana, Allah ya sani. In ma kun hito zahiri kun nema kun sa madokar Allah, to Allah da ya sani. Domin Allah ya san ma fi anfusikum, duk abin da ke cikin kawunanku. Fahdharuhu, da haka ku shiga tauna ya ku bayan Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi abin da Allah ke so. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, gafurur halim, mai yawan gafara ne kuma halimun, mai hankuri ne. Idan ma kun yi, to ku nemi gafara Allah, Allah zai gafarta muku. Halimun, Allah mai hankuri ne. Allah yana kauda kai, yana hankuri akan abubuwan da kuke aikatawa. Amma abin da Allah baya so da ganganci, in kayi akan kuskure, to Allah zai gafarta maka. Allah baya son ka zo ma al'amari da gangan. Allah ya ce kar ka yi, ka ce sai ka yi don shi hidayatuwar son rayuwarka, to wannan shine Allah baya so. Amma abin da kai akan kuskure, Allah mai gafartawa ne. Na'am.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Na'am.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Na'am.
حقا على المحسنين.
Na'am. Allah ce la junaha alaikum, babu laifi gare ku ya ku bayan Allah musulmi, idan tallaqatumun nisaa, in kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku taka su ba, aw tafridu lahunna farida, sannan kuma ba ku ainihin farlanta musu sadaki ba. An gane ko? Kuka auri mata har kuka sake su, amma kuma ba ku taka su ba, sannan kuma ba ku ainihin farlanta musu sadaki ba. Malamai suka ce akwai nikahu tafawid, shine aure na tafwidi, auren da wakilinka zai zo, waliyin matar da kake nema zai zo, a tattauna, wane yana neman ɗiyarka aure, ɗana wane yana neman ɗiyarka aure, ya ga abin da yake so, ya ga abin da yake so, to ni ko na ba shi bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tsakaninmu ba mu yi sadaki ba, amma mun amince ma juna, mun yarje ma juna, na ba su, shi ma ya karɓa. An gane ko? Ko kuma an yanke sadakin amma kuma ba a bayar da shi ba, yana nan hannunsa, ko ta hanyar bashi ne, ko kuma a ƙila an bar shi zuwa wani lokaci, ko kuma a'a, ba a ma yanka shi ba, amma a tsakanin mun san in muka tashi zuwa ɗan lokaci za mu iya yanka wannan sadakin. To kun ga arme ya kullu. Wannan yana tabbatar da idan waliyai suka amince ma juna, to aure ya tabbata. Abinda kawai ya rage shaidu. To sai zamanto an yi wannan auren amma kuma ba ba sadaki ba, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan aure gabanin a taka ta, kuma gabanin a ba sadaki. Sai Allah ce to matti'uhunna, anan abin da ake buƙata ku ji yadda su daɗi. Akwai kyautar jin daɗi, kyauta ta rabuwa. Aka ce mafi yawa a Alƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yana maimaita bayanin kyautar rabuwa. Ya ambace ta a rabuwa irin wannan, ya ambace ta a rabuwa wadda ma an kai zamantakewa, an kai mu'amala. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna go. Sai Allah ya ce matti'uhunna go zuwa ƙarshen, wa sarrihuhunna sarahan jamila. Kun ga wannan aure ne wanda ba ma zauna ba, amma Allah ya ce in za a rabu a yi kyauta ta jin daɗi, ka samu wasu 'yan turame ka haɗa ka bata kyauta fi sabilillahi lokacin rabuwa. Kaga wannan yana nuna mana a addini babu rabuwa ta cin mutunci da cin zarafin juna da yama juna ƙazahi da ainihin wurgo kayan mace da ka aura. Duk wannan ba tsarin addini ne ba. A tsarin addini in ma za a rabu akwai kyauta da ake yi ta rabuwa. Nan kun yi aure gabanin ka taka ta, kuma baka fallanta mata ainihin sadaki ba, sai Allah ya ce wa matti'uhunna, ku ji yadda su daɗi, ku ba su kyauta. An gane ko? Ita wannan kyauta kuma Allah bai iyakance bai ce sai kaza. Sai Allah ya ce alal musi'i qadaru, akan wanda adda yalwa, mai iko, mai zarafi, zai yi wannan kyautar akan yadda yake da iko. Wa alal muqtiri qadaru, shi ma wanda adda talauci zai yi wannan kyautar gwargwadon yadda yake da talaucin nashi. An gane ko? Kowa zai yi gwargwadon halinsa. Kamar yadda ciyarwa ta mai shayarwa Allah ya ce kowa shi gwargwadon halinsa, to haka nan ma kyauta ta rabuwa Allah ya ce kowa ya yi gwargwadon halinsa. Wanda adda hali in zai rabu yana da iko kila ya sayo turmi 5, turmi 6, turmi 7 ya bayar fi sabilillah ya bata. Kai ko karhin ka bai kai wannan ba, abinda karhin ka sai turmi ɗaya da ya tokar dan mai shayi ka bata. To wance assalamu alaikum, Allah dai ya kare mu daga yanzu kuma shikenan. Don haka ga dan wannan aje a dan abun nan. An gane ko? To wannan ga wanda ma ba a taka ba. To haka nan ma Allah ya yi bayani wayanda ma aka yi mu'amala da su, aka zauna da su, su ma Allah ya ce in za a rabu da su to a yi musu irin wannan kyautar.
Don haka malumma suka ce kyauta ta rabuwa, akwai masu ganin cewa ma wajibi ce, saboda Allah ya ci gaba da maimaita ta a cikin Alƙur'ani. Wasu suka ce a'a, ba wajibi ce ba, amma dai ihsani ne mai kyau, abu ne mai kyau in za a rabu a samu wannan kyautar daga wadda an ka alma, an yi zamantakewa da ita ko ba a yi zamantakewa da ita ba, an ɗauki lokaci da ita ko ba a ɗauki lokaci da ita ba, an yi lokacin da aka sarar da ita ko ba a sarar da ita ba, duk da waɗanda aka zauna da su, aka yi zama mai tsawo da su, aka yi mu'amala da su mai yawa, da ma wadda ba a yi ba, duka musulunci ya yarda a yi kyauta ta rabuwa. Wannan abu ne mai kyau. Don mi? Saboda a rabu cikin mutunci, ba mamaki kuma a sake haɗuwa, tunda Allah ya ta bayani in ma an rabu, kuma ya bar labarin inda za a haɗuwa kuma. To kene ya aka yi rabuwa ba mutunci, to sai zaman to kuma haɗuwa za ta yi wahala. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, alal musi'i qadruhu, akan wanda adda yalwa ya ciyar ya ba da wannan kyautar, qadruhu, gwargwadon ikonsa. Wa alal muqtiri, haka nan ma wanda adda talauci shi ma ya ciyar akan yadda yake da talaucin nashi, qadruhu, gwargwadon abin da yake iyawa. Mata'an bil ma'ruf, Allah ya ce wani dan jin daɗi ne bil ma'ruf, wanda shari'a ta riga ta sani kuma ta tsara. Haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. To da wannan sai malamai suka ce tunda Allah ya ce haqqan alal muhsinin, ai kowa na sai zama muhsini kenan, haƙƙi ne akan kowa. Kowa kenan in zai rabu da iyalinsa akwai buƙatar ya yi irin wannan kyautar, dan ka zama muhsini, ka zama mai ainihin kyautatawa, tunda sifa ce ta mutanen kirki, zama wa mai ihsani, zama ka mai kyautatawa. Kenan kowa na son ya zama mai kyautatawa. Wannan wata ainihin bayani ne da Allah tabaraka wa ta'ala yake muna a lokacin raba. Sai Allah ya ce:
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Wannan ayar ba karanta, Allah ya ba mu labari in aka aure su ba a taɓe su ba, ma'ana ba a taka su ba, ga kuma abin da Allah ya ɗora muku ku yi. Nan kuma sai Allah ya ba mu labari: wa idza tallaqtumuhunna, idan kuka sake su, su mata, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku taka su, kun aure su amma kun ba ku taka su ba, wa qad faradtum lahunna farida, amma a wannan karo kuma kun farlanta mun sadaki, an riga an yanke sadaki an ba su. An gane ko? Ko ma ba a ba su ba, in dai an farlanta shi, an ambace shi, to sai Allah ya ba da doka, ya ce fa nisfu ma faradtum, ya zama wajibi a ba su rabin abin da aka farlanta musu. Idan ka auri mace aka yanka mata sadaki, sai ka sake ta gabanin ka taka ta, to za a tambaye ka nawa kai mata sadaki. Sai a ce ai ka masa sadaki ₦300,000. To sai Allah ya ce za a ba ta ₦150,000. Wannan shine haƙƙinta, in ji Allah, muddin dai an farlanta shi. Illa an yi afuna, sai in sun yahe. Su suwa? Ɓangaren ainihin masu matat sun ce a mun yahe ta da abinka. Kun san ana wannan yan wago sarmai zai zo ya nemi ɗiyarka, ya aiko magabacinsa a bincika, a tambaya, har ya aiko goro, ya kawo IC I ko irin wanda ake yi na halaka, a ci ko fijo, a ci ko mota. Wai yanzu an samu ci gaban mai na rijiya, bayan an ci ko mota da fijo da ainihin lemu, sai kuma su ƙatta su hayo ma shuka da motoci, maza ba mata ba, sai a rakko su a kawo su inda ainihin abin nan, inda an kana mata. An gane ko? To ya nema an bashi, kuma har an zo an yanke sadaki, wataƙila ma ka bashi dama ya tafi da ita.
Kawai can sai kai ne ya buga, ya ga cewa gaba ɗaya wannan mata, wannan yaran bai santa. Sai ya zo ya shi tsugunne inda mahaifi ne ya ce, gaskiya ni dai auren nan da aka neman baba, gaskiya ni dai na abin nan. Shikenan kawai sai a zo a ce to, sai a aiko shi a ce shikenan an fasa. A ga wannan ba daidai ne ba. To in ka yi wannan, bayan yanke sadaki an yi komi, an baka, an amince, an yanke sadaki, daga baya kawai ka zo ka ce kai ka fasa, to Allah ya ce za a raba sadakin nan naka biyu, a baka rabi, kai kuma a baka rabin ka. Illa an ya'funa, sai in su iyayen matar sun yahe, in ji Allah. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda a hannunsa haƙƙin ɗaura auren yake, sai in ya yahe. Sai suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah, malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce wanda adda haƙƙin aure shine waliyin mace, sai in shi ya yahe. Wasu suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine wanda adda auren, ma'ana wanda ya nemi auren. Kenan uwayen gidan shi namijin su ne adda haƙƙi na ƙulla aure, domin su da su nemi a ɗaura musu aure, a ɗaura musu aure. To sai sun yahe. Don haka malama suka ce to wannan ma'ana ita ta zamowa kusa, illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Illa an ya'funa, sai in su uwayen mata sun yahe, aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma waɗanda haƙƙin ɗaura auren yake a hannunsu sun yahe, su ne iyayen namiji. Cikin su kowane ya yahe, babu laifi. An zo ga rabi, sai sun ka ce a'a, mun yahe, kai da abinka. Ko kuma a'a, kai kuma an kawo maka rabi, ka ce a'a, to ni na yahe, ku je ku ɗauka duka, a madadin zaman da ni da ainihin damar da aka bani ni abin nan da ya ku, to ku je ku, na yahe muku. Allah ce wannan shine haƙƙin Allah, shine haƙƙin da Allah ya bayani. Sai Allah ya ce wa an ta'fu, amma ku yahe, aqrabu littaqwa, shi yahi kusanta zuwa ga jin tsoron Allah. To wa an ta'fu nan me ake magana, wa ake magana? Ana nuhin ku masu auren, kai mijin da kan nemi auren aka yanke maka sadaki, ka yafe, shi ya zama wa kusa ga jin tsoron Allah. Wasu suka ce a wa an ta'fu ana nuhin su dai waɗanda an ka ce a ba rabin su yafe, su kau da kai, su bar shi wannan da ya nemi ɗaya su ya fasa. Allah ya ce huwa aqrabu littaqwa, shi ya kusanta zuwa ga jin tsoron Allah. A taƙaice kowanne daga cikin su dai ana son ya yahi, kuma yafe ittahi. In kai yahe mai sadakin kabbar musu gaba ɗaya, to wannan ya fi samowa kusa ga jin tsoron Allah. In ku kuka yahe, ku kuma da adda rabin sadaki kuka ce kun yahe mai gaba ɗaya, to shi ma dai Allah ya ce aqrabu littaqwa, wannan shi ya zama kusa ga jin tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, Allah ce kada ku manta da fifiko da falala da Allah ya sanya tsakaninku. Kada a yarda da wannan a ci zarafin juna, a ci mutuncin juna. A'a, Allah ce kada ku manta da fifiko da Allah ya sanya tsakaninku. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa a bayyane ko ɓoye, Allah yana gani, kuma Allah zai muku hisabi akan sa. Ya ku yan uwa, wannan shine hukuncin Allah ga dukkanin mutumin da yanayin mace ya fallanta mata sadaki kuma ya sake ta gabanin ya taka ta, to wannan shine haƙƙi a kansa, ya ba da rabin sadaki. Babu abin da ke ɗauke mai rabin sadakin nan sai yahewa daga iyayenta, ko kuma shi in ya yahe gaba ɗaya, to wannan kuma Allah ya ce shine ya fi zama kusa ga jin tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu ikon da'a da biyayya bisa ga dukkan abin da Allah ta'ala ya umarce mu. Ina jin lokaci ko? Masha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la